Zuciya, zuciya, mi yaƙi da zuciya.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya. Mu bar biye zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biye zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Mu aikata alkhairi 'yan uwanmu, ba zalunci ba. Mi yaƙi da zuciya, kar mu bar ta ta yi halin zamba. Ku zauna su mulƙalau ma'aurata, ku kora halin gaba. Mi yaƙi da zuciya don mu samu kyawu na rayuwa. Yawa.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biye zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Na yo kiran mazanmu da mata duka gaba ɗaya. Mi yaƙi da zuciya don Allah mu bar yin hayaniya. Ku guje wa ruɗani ma'aurata, ku kau da ƙuruciya.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Kar ku manta, Media Suite TV.
Gaskiya wannan kayan sun maka kyau. Kamata ya a ce mu fita kafa ta kafarka.
Saboda me?
Saboda kada wata ta mun ƙwace.
Ai duk duniyan nan babu wata ƴa da ta isa ta ƙwace miki ni. Haidar naki ne ke kaɗai.
Idan kana magana sai ka ce gaske.
Ba gaske ba ne ba?
A'a, da wasa fa nake ma, kai baka san wasa ba?
Yanzu ni zan fita.
To shi kenan. A dawo lafiya. Allah ya tsare.
Amin, amma fa zan amma ni shi kenan. Za wata magana.
Faɗi mana.
A'a, sai na dawo na gaya miki.
Saboda ita kwaɗayin magana?
Yi mana. Akwai labari mai daɗi ne idan na dawo zan gaya miki.
To shi kenan.
Wanda har sai kin yi santi saboda jin daɗin labarin.
Allah.
Kwarai kuwa.
Shi kenan, sai ka dawo. Allah ya kiyaye.
Ni ma ba dan haka ba sai in ce ko da yaushe in zaki fita ki dinga sa niƙaf kina rufe fuskarki. Ba na so ko da namiji ɗaya, matuƙar ba muharramin miki ba ne, ya gane min fuskarki.
Haka ne, ta nan fa ake cutar mata. Kai yanzu zan ce ka sa niƙaf ka rufe jikinka gaba ɗaya.
Ni ai namiji ne bai Allah.
Shi kenan kawai, ka kai latti, sai ka dawo.
To na gode.
Sai ka dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amina, Zainab, sannun ku da zuwa.
Mai gidan baya nan?
Bai dawo ba.
Yunwa nake ji.
Kamar kin shiga zuciyata kin ga abin da kin ji irin yunwan da nake ji, yan ciki na kamar za su fita.
Bari in je laluba mana kicin ko za mu samu mai ɗan.
Haba Zainab, haba Amina. Yanzu ya kamata a ce ko a titi kuka gani ku mun wannan cin kashin da kuke min? Ku tuna cewa fa yayanku nake aure, kuma idan da kara ni ma yayarku ce. Yanzu za ku iya min haka a gabansa?
Ni wallahi mamaki kike bani.
Shiga shirin ba shanu?
Ni ban hana ku ba. Ku dafa abin da kuke so, ku yi wanka, ku yi duk abin da kuke so, gidanku ne. Amma ya kamata a ce daina min wannan abin da kuke min. Bai kamata a ce ku zo ku ƙura kiɗa a cikin gidan nan ba. Bayan dukkaninku kun san cewa ba na son ƙara.
Yau fa ake yin ta.
Ikon Allah.
Gidanmu ne, gidan ɗan uwanmu ne. Kin gane? In baki sani ba ma ki sani. Don haka idan kika ce za ki shiga mana hanci da kuɗin dini, zagaya ta baya za mu yi miki ɗan iskan duka.
Jibe ta dan Allah.
Ni ban san ma inda ya je ya samo mana wannan kucakar ba wallahi. Ta zo ta wani turus. Ke baki da wani amfanin komai, kin zo tun yaushe aka aure kin kika ajiye mana komai. A'a, dole mu caka ta, gidanmu ne, baki isa ki mana iko da komai ba.
Wai me kika dora mana ne? Na wai indomie ma na gani. Shi ne na ce bari in ɗan dafa. Ko na koma je.
Ke ni daɗi da ke wallahi wani zubin kamar ƙanwar duje.
Ni a hakan ne in kika
Ai kiɗan ne ya ɗauke ni, shi yasa ni kuma dole in zo in zuba.
To je kiki gani.
Dan ba gidan yayan mu ba ne? Mun an isa ma aure wanda ba ma so. To.
Zaliha. Zaliha.
Har ka dawo, yaushe ka dawo?
Wani irin yaushe na dawo? Karfe nawa yanzu? Magariba fa yanzu.
Magariba? Sun tafi ne?
Su waye?
Amina da Zainab.
Dama sun zo gidan ne?
Dalilin zuwan su ne ma ya sa ni bacci.
Kamar ya dalilin zuwan su ne yasa kike kwanta kika bacci?
Zuwa suka yi suka hana ni sakat. Suka dinga abin da ransu yake so. Da na musu magana suka nuna min cewa gidan ɗan uwansu ne. Sun nuna mun ba ni da iko. Kuma ka san ni na san kayanka kayana ne. Amma ba yanda zan yi. Haka na haƙura. Sannu ma da na musu ba su ansa ba, ba su gaida ni ba. Haka na ƙyale su.
Kina da matsala. Kina da matsala, Zaliha. Ya za a yi ki ƙyale su su zo su yi abin da suka ga dama a gidan nan? Su lalata guri sun yi kaca-kaca da shi. In ma da wani abu ne sun lalata, oke, shikenan, tunda ba kuɗin ki kika sa kika siya ba, shi sa kika ƙyale su ko?
Ka san ba na son cutuwarka. Amma ba yanda zan yi, sun nuna min cewa gidan da komai da yake cikin gidan na ɗan uwansu ne. Sun nuna mun ba ni da iko. Kuma ka san ni na san kayanka kayana ne. Amma ba yanda zan yi. Haka na haƙura. Sannu ma da na musu ba su ansa ba, ba su gaida ni ba. Haka na ƙyale su. Suka shiga kicin, suka dafa duk abin da ransu yake so. Sannan kuma suka zo suka kunna kiɗa, suka ƙure bolin. Wallahi har sai da na toshe kunne na. Dole na tashi na bar musu falon.
Kiɗa? A nan gidan na suka ware kiɗa kamar gidan arna? Waɗannan yaran sai ne musu rashin mutunci, za su gane kuransu wallahi. Sai sun gane shayi ruwa ne.
A'a, ka gani. Ni ban gaya maka don ka je kai musu wani abu ba.
Na gaya maka ne saboda ina gudun kada wata rana wani magana ya taso ka ce ban sanar da kai ba, shine kawai na gaya maka, amma wallahi na yi da na sanin gaya maka.
Shikenan. Ba komai. Amma wallahi tallahi ban da wani abu da nake tunani da a yanzu sai na je gidan nan da daddare. Na san yanzu in na je Abba yana nan zai hana ni na ci mutuncinsu. Amma gobe in Allah ya yarda kafin na tafi ofis zan biya. Wallahi za su gane kuskurensu.
Dan Allah dan Annabi kar ka je. Dan Allah ka ƙyale su. Wallahi na yi da na sanin gaya maka. Da na sani kwata-kwata da ban gaya maka ba.
Ai in ma da baki gaya mun ba dole ne na sani wannan kaca-kacan da na gani na san ki da tsafta. Na san ba yadda za a yi ki bar wannan gurin haka. Amma gaba ɗaya na zo na tarar da guri kaca-kaca. Ai dole ne na ja yaran nan kunni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Dan Allah dan Annabi ka ƙyale su.
Ki shiga uku? Ai ba ke za ki shiga uku ba, su ne za su shiga uku.
To ai in ka je ka yi abin kaina zai dawo.
Ya dawo kanki? Ai barin gaya miki duk daga yau duk wata yarinya da ta ƙara shigowa gidan nan, kallon banza ma ta miki wallahi sai na kareraya mata kafa. Sai na tabar masa ta wallahi yanda ba za ta sake marmarin dawowa gidan nan ba.
Kaina fa za su zo su wuce.
Su dawo din. Allah ya kai mu gobe. Wa alaikum salam. Ka ganin ganin na shirya kawai ina falo fitowa kawai zan yi na gama ready. Samu guri su faka ga nan ƙarasowa. A'a kar ka damu. Ok to ba matsala. Ok.
Ka ce har ka fito?
Na fito.
Ni dai dan Allah ina sake yi maka magiya akan kar ka je gidan nan. Domin idan ka je gidan nan za ka iya haɗa ni faɗa da su Umma. Za su ga kamar ni ce na ziga ka kuma su ma haka za su ɗauka.
Gaskiya ne. Za su zo.
Da gaske?
Ina miki wasa ne?
Kai, amma na ji daɗi wallahi sosai. Me kake so a dafa maka?
Duk abin da za ki iya ci, ni ma a shirye nake da na ci.
To shi kenan. A dawo lafiya. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare, Allah ya ba da abin da akan je nema.
Amin kyakkyawan matata. Sai na dawo.
Oh, Allah, Allah ya taimake ni. Kar ya je gidan nan.
Uban waye ya ba ku izinin ku je gidana ku yi wa matata rashin mutunci?
Wallahi yaya ba ni bace.
Ashe ba ku da mutunci? Mutanen banza ne ku? Shi ne kuma kuka je kuka yi mata rashin mutunci ko? Kuka yi mata kaca-kaca da guri. Kuka kuma hana ta sakewa, kuka hana ta zama a falanta. Tambaya ku nake yi.
Cewa muka zo yi shine muka shiga dan mota. Kai haƙuri.
Shi ne za ku je ku yi mata rashin mutunci da ɗiban albarka? To billahi lazi la ilaha illa huwa yau ko ta mu ce ni da ku.
Haka ta gaya maka? Wallahi duk abin da ta lissafa maka ko ɗaya ba mu yi daga ciki.
Ƙarya za ta yi miki? Ita ba.
Umma! Umma!
Yaya, yaya ne?
Yaya ne.
Haidar? Me faru? Me faru? Lafiya?
Yaya ne zai dake mu, matar shi ta gaya mishi ƙarya da gaskiya.
Kai wani irin shage girbau ne, ka ce matarka ta gaya ma magana ta ziga ka zo ka biyo kannan ka har gida zaka dake su. Ɗan uwanka akan matarka ta gaya ma ƙarya da gaskiya, Haidar. Kana tabbacin sun yi abin da ta gaya maka?
Haba umma, idan hakan bata faru ba, ya za a yi ta gaya mu? Da ido na fa na je na ga irin abubuwan da fa suka yi a gidan nan fa.
Lallai ka cika sha-sha-sha, tunda har za ka yi da maganar mace ka goyi bayan matarka ka kware wa 'yan uwanka baya. Haidar, ban san baka da hankali ba sai yau. Kannanka ne fa wannan, wancan fa matarka ne.
To amma saboda tana matata, su kuma suna yan uwana, sai su je su dinga mata cin kashi iri-iri. Na farko fa da suka shiga, ko sallama ba su yi mata ba. Na biyu, ta yi musu magana ba su amsa ba. Na uku, suka shiga kicin ɗinta suka lalata abubuwa, suka ɓaɓɓata kayan abinci. Babban abin da ya fi ɓata min rai ma, da suka ware kiɗa a gidan, sai ka ce gidan arna. Haba amma.
To lokacin da aka yi, kan ne magana barin tambaye ka dan Allah, lokacin da aka yi kana nan?
Amma idona ya gane min abu.
Kana gidan ko baka nan? Ba na amsa.
Bana gidan.
To kaga matarka ce ta lissafa maka wannan duk abin da aka yi baka nan, da aka baka da tabbacin haka aka yi ko ba haka aka yi ba Haidar. Ta kwanta ta yi bacci ya mata daɗi, ta gaya maka ƙarya da gaskiya, kai kuma ka ɗauka ka biyo su zaka ci musu mutunci yan uwanka.
To ai umma gaskiya ce fa ga ta ƙuruku kike ƙoƙarin ki hau kai ki ɗerere ki danne ta.
To ga sai ka rafa suka cinye. Ga sai ka rafa suka cinye tunda yan uwanka ne baka so.
To wallahi zan masa kashedi. Idan suka kuskura suka ƙara zuwa suka yi mata rashin mutunci ko sai na yi maganin ku.
Ai gidanka ya zama dole sai sun je, kana so baka so sai sun je gidanka. Suna da gidan da za su je ne ko suna da ɗan uwan bayan kai? Eh? Kai ne fa babban wansu, dole ne su je gidanka Haidar. Idan zan tsawatar musu, kai maka tsawatar wa matarka. Da na gaya ma ƙarya da gaskiya kana ɗauka. Yawwa. Su ko zan musu faɗa. Ai yara ne, ka bi su hankali.
To wayannan ne yaran? Yaran da gaba ɗaya yanzu sun isa aure? Ki je musu yara?
Nawa suke mai ma suka sani?
Haka fa sai ya jawo fa kenan kin ziga su kenan su je su ci gaba da abin da suke.
Ba zancen suga gaskiya. Ita wacce da ta gaya maka fin su ta yi, ai ita ma yarinya ce, amma ka ɗau magana ta ka zauna a kai. Me yasa ba za ka yi duba ba, ka duba nata ka duba nasu magana, ka ɗau nata.
Amma ko ba komai dai ai ita mata aure ce, dole ta ɗare su hankali.
Ya yi kyau Haidar. Ya yi kyau.
Ni kawai dai na yi musu kashedi, Allah sun ci sa'a. Wallahi yanda zan zo a fusacen nan kowace da sai ta gane kuranta.
Kana taɓa min yarinya a cikin su ko wallahi sai na zabga maka mari.
Ke ta tashi ni da a ni zan tashi kawai, ta mu ce ni da wallahi ta mu ce ni da ba mu kawai.
Mun shiga uku ba damun Umma ta shigo ba. Habari akan kawai mun je gidan shi. An shi yasa ne ta kwalla wa Umma kira saboda na san za ta zo ta ga abin da ake. Dama masu shiru-shiru haka suke. Jibe ta a fuska kamar ustaziya, a zuciya kamar fir'auna. Ki durƙusa ki ba mu haƙuri.
Ashe shashasha ce ke? Ban taɓa sanin cewar ba ki da hankali ba sai yau.
Hana ni sakat a cikin gidana, gaskiya gidanmu zan tafi. Ai ba kai kaɗai ba ne ɗa namiji a duniya.
To ai ni zan yi maganin su, zan bi su har gida sai na yi musu kaca-kaca kowace wacce.